كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا، وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Ramadan, mun shiga daren uku kenan, daren Laraba, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. A karatu daga nan babban masallaci na garin Wawa da ke Borgu Local Government, Nigeria, makaratun da haɗin gwiwa da Radio Niger Koro suke yaɗa mana shi. Allah mai girma ɗaukaka ya ɗora mizani da duka dai mutanen garin Wawa suka ɗauki ɗawainiyar shi, manyansu da ƙananansu. Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. A wannan shekara bi idhnillahi ta'ala karatunmu na dare muna nan cikin suratu Yunus. Wannan sura, suratu Yunus, ita ce sura ta 10 kenan a jerin surorin Qur'ani, wanda wancan shekara mun karkare zuwa suratu Tauba. Za mu fara wannan sura da izinin Allah, suratu Yunus. Sunan suran suratu Yunus. Yunus shine Ibnu Matta. An ambata ta da suratu Yunus saboda Allah mai girma ɗaukaka ya ambata mana kisan wannan annabin Allah a aya ta 98. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu, illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum 'adhab al-khizy fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. To lalle wannan ayar mutanen Najeriya ba, inda za mu gwada abin da mutanen Annabi Yunus suka yi, to mu ma da Allah sai ya yaye mana. Kashafna anhum 'adhab al-khizy fil hayati ad-dunya, sannan kuma Allah ya jiyar da mu daɗi, wa matta'nahum ila hin. To don ake sa sunan suran suratu Yunus. Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya ambata shi a surori guda huɗu. Wannan ita ce suratu Yunus sukutun akan shi. To kafin haka Allah ya ambata shi a suratul Nisa'i aya ta 163, sai a suratul An'am a ƙarƙashin wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. To Allah mai girma da kuka gaya mana wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna ala alalamin. To sai wannan aya a nan suratu Yunus aya ta 98, falawla qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu. To sai guri na ƙarshe suratu Safat, Allah ce wa inna Yunusa laminal mursalin. Tabbas tabbas annabi Yunus ya kasance cikin manzanni. To yana da laƙabi, ana ce mai sahibul hut, ana ce mai Zunnun. Allah ya gaya mai, ya faɗa mana shi da wannan suna ko da wannan laƙabi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Ana ambata shi da Zannuni, mabocin kifi. Sannan Allah ya gaya mana shi wala takun ka sahibil huti. Shine da zannun da ke nun kifi, hut kifi, sai larabcin ya dan ya canja kaɗan. Wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makzum. Lokacin da ya kira Allah yana cikin damuwa, kiran da ya ma Allah shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To lalle duk wanda yake cikin damuwa ga addu'an Annabi Yunus alaihi salam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce addu'ar Annabi Yunus lokacin da ya kirayi Allah yana cikin cikin kifi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Babu bawan Allah da zai roki Allah da wannan addu'a cikin wani abu face sai Allah ya amsa mai. Kafa nawa? Ba ta da kafafuwa, za ka ta yi ne kawai, fuka biki take da shi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kamar talakan Najeriya yanzu abin da ya kamata ya lizimta kenan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To wannan surar mai ta kunsa? Suratu Yunus tatahaddathu an risalati ilahiyya, tana magana kan aiken Allah mai girma da ɗaukaka ɗaya kenan. Tana magana akan sifatul ilah, siffofin mahaliccinmu, musamman za mu zo mu samu inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Sannan kuma tana magana akan sifatun nubuwa, sannan kuma tana maganan kissoshin waɗansu annabawa. A kisan mun samu kisan Annabi Nuhu alaihi salam tare da mutanen shi, kisan farko kenan. Kissa ta biyu, kisan Annabi Musa tare da Fir'aun, da kuma Fir'aun ya nemi taimakon masu sihiri, da yadda Annabi Musa ya galaba a kan shi. Sannan kuma har yanzu yadda Allah ya tseratar da mutanen Annabi Musa, sannan da yadda Allah ya dilmiyar da Fir'auna da mutanen shi. Sai kuma muka zo muka samu kissan Annabi Yunus alaihi salam tare da mutanen shi. Wannan sura ta zo ta gama magana dangane da qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, da kuma faɗin Allah mai girma da kaka ƙarshen ƙarshe umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattabi' ma yuha ilayka, kai ya Rasulullah ka bi abin da ake maka wahayi. Shi ma an ce ya bi, ba ya kirkira ba. Kuma wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Wannan sura, Suratu Yunus kenan, a takaicen takaitawa abin da ta kunsa. To sura ta fara da wayansu harufa guda uku. Allah mai girma da kuka ce alif lam ra.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Allah mai girma da kuka ya fara wannan sura da alif lam ra. Wannan Allah mai girma da kuka shine mafi sani da wayannan harufa. Ya gabata cikin Suratul Baqara da kuma karatun da muka yi a Suratu Ali Imran, wanda ina iya tuna gashi a rubuce, 3 ga watan Ramadan 1431, yana na rubuce Suratu Ali Imran farkon take. Wannan su harufa malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ya sunan surori ne, saboda me? Suka ce hadisin da ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce kana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi salati subh yawm al-jumu'ah me Mim as-sajda. Kaga an bata sunan sura ne alif lam mim, amma as-sajda. Sannan kuma yana karanta hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr. Wasu sun ce sunaye ne da surori, wasu kuma suka ce Allahu a'lam bi muradi. Idan an tattara duka Qur'ani gaba ɗaya, harufan da suka fara da ko surori suka fara da wasu harufa, Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce majmu'ul huruf al-madhkura fi awaid as-suwar bi hadf al-mukarrar, in an cire wanda aka maimaita dukkan su guda 14 ne. Za mu iya tattara su akan kalmomin nan: majmu'atun fi qawlika nassa hakimun qati'un lahu sirrun. Nassa, muna da nun, muna da sa, sai hakimun, ha ha karama, sai kafun, sai ya'un, sai mimun, sai qati'un. Qati'un, muna da qaf, sai alif, sai ta, sai ain, sai lahu, lamun da ha'u, sai sirrun. Wannan su ne duka hurufun da suka fara da a wayan surori ke. To mu bi su ɗan ɗaya bayan ɗaya. An ji kalmar nassa hakimun qati'un lahu sirrun. Nun mu fara da shi. Ok, ga suratu Nun, wal qalami wa ma yasturun. Sai sadun, sad, sai ha'un, hamim, hamim. Ga shi nan surori daban-daban da suka fara da hamim. Sai kafun, suratu Maryam, kaf ha ya ayn sad. Hakimun, kana da me? Kana da ya'u, gashi nan dai akai a cikin kaf ha ya. Sai mimun, ok, kana da shi a cikin alif lam mim, alif lam mim sad. Mun gama da wannan guda uku ke. Nassa, hakimun, sai qati'un, kana da qaf, sai alifun, shine alif lam mim, alif lam ra. Kaga alif ya maimaitu tare da wani abubuwa da yawa. Qati'un, muna da ta'un, shine kaman taha, taha. To kaga ha'un, muna da taha, sai sirrun, oke, muna da yasin. Kaga nan yasin, muna da ya, muna da sin, ya din za ta koma can ke. Sai sirrun, ra'un shine kama nan alif lam ra. Idan muka duba zubin harufan, Alhafiz Ibn Kathir yake cewa za mu samu akwai mai harafi ɗaya, shine kamar me? Qaf, harafi ɗaya ne tak. Nun harafi ɗaya ne. Sad harafi ɗaya ne. To sannan akwai mai harufa guda biyu, kamar yasin, taha harafi biyu ne, hamim harafi biyu ne. To sai kuma wanda yake zuwa da harufa guda uku, shine kamar alif lam mim, alif lam ra, harufa nawa? Uku. Sai wanda suke zuwa harufa huɗu, su ne kamar alif lam mim sad, alif lam mim sad, alif lam mim ra, harufa uku. Sai kuma wanda yake zuwa mana harufa biyar, shine kamar kaf ha ya ain Yake ko hamim ain sin qaf harufa biyar ke. To kaga a jere kenan, kamar da yatsun mu suke aka lissafin yake, ko ba gane ba? Muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu. In ka zo biyar sai ka dunkule su. Amma kai haka, fala haula wala quwwata illa billah, sai ka dunkule su, ya zama guda nawa kenan? Ya zama guda biyar. Wannan alif lam ra. To sannan suke cewa duk surar da suka zo da irin wa'annan harufa, to a gaba za ka samu Qur'ani saukakke ne daga gurin Allah mai girma. A nan suratu Yunus, alif lam ra, alif lam ra, sai Allah ce tilka ayatul kitabil hakim. Ka duba qaf, sai me? Wal qur'anil majid. Alif lam mim, tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi. Suratul Baqara, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Alif lam mim sad. Sai kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min. Kaga an ambata alif lam mim ko nun ko taha, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ƙa'ida ne an ambata irin wannan harufan ana nuna al-intisaru lil qur'anil karim. Tabbas Qur'ani saukakke ne daga gurin Allah. To sai Allah mai girma da kuka ya ce tilka ayatul kitabil hakim. Tilka ishara lil ba'id. Wancan ayoyin, tilka ayatul kitabi, su ne ayoyi na littafi. Shi littafin ya yake? Hakim. Hakim bi ma'ana muhkam alladhi la fasada fihi wala naqs. Littafin da yake cike da hikima, wanda babu barna a ciki, babu tawaya. Mana Qur'ani ana ce mai kitab, kamar da Allah ya fara gaya mana a suratul Baqara, alif lam mim, zalika alkitabu la raiba fihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, tilka ayatul kitabil hakim. To sai Allah ce akana lin-nasi.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم، أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
A nan wata nukta da muka wuce da Allah ce tilka ayatul kitabil hakim. Kaga an ce tilka a suratul Baqara kuma alif lam mim, sai aka ce zalikal kitabu. To in muka duba, tilka kaga ce ayatu. To wannan tilka ayatu ishara yana koma ga ayati, amma zalikal kitabu yana koma ga littafi. Kitab kuma namiji ne, a ayat kuma mace ne, sai zama babu iskali a gurin. To sai Allah ce akana linnasi ajaban, ashe yanzu mutane suna mamaki. Mutane a nan yani kafirai suna mamaki, an auhayna ila rajulin minhum, akan cewa Allah ya yi wahayi ga mutum daga cikinsu. A nan ayan tana raddi ga sufaye da suke Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne. Ka duba ne sosai. Akana linnasi ajaban an auhayna ila man? Ila rajulin minhum, mutum daga cikin su shine wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Qur'ani da sunna suna ciki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, kuma Allah ya turo shi a cikin jinsin mutane, ba jinsin aljanu, ba jinsin mala'iku ba. Baro-baro Allah ya gaya mana, qul innama ana basharun mislukum. Qul, sai Allah ya ce manzon Allah ya gaya mana, qul innama ana basharun mislukum. Mana yadda zubin mutum yake, to haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai dai akwai bambance-bambance da mu'jizozi da Allah ya ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Yanzu yana bacci, idan ne kawai yake rufe, amma zuciyar ba rufe take ba. Kaga sabanin ni ko kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi, ba lalle ya sahur ba, ba lalle ya buɗe baki ba. Sahabbai sun ga yana haka, sai ya Rasulullah, innaka tuwasil, kana tazarcen azumi dare da rana. Yace ni ba kaman ku nake ba, Allah yana ciyar da ni, Allah yana shayar da ni. To kai ma ka isa Allah ya ciyar da kai, Allah ya shayar da kai. Lokacin sahur kar ka yi sahur, lokacin buɗe baki kar ka yi, Allah yana ciyar da kai, Allah yana shayar da kai. To kaga kamar kai ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana ya ke banciwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana ko bai ci komai ba, kalas, Allah ya ciyar da shi, Allah ya shayar da shi. Amma duk da haka sahabbai suka ce, ya Rasulullah, sai mun yi abin da kai za mu yi. To aka fara rana ta ɗaya, kamar azumi yana 28 ko 27, rana ta biyu sai aka ga wata. Ba sahur, ba buɗe baki. To kai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta da mu. Ka duba ƙarfin zuciyar shi, ka duba yana cikin sallah, Allahu akbar, lafiyar da yake kallon gaba haka yake kallon baya. To akwai abubuwa da yawa da Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar daga ciki akwai wahayi. Qul innama ana basharun mithlukum, sai Allah ce yuha ilayya, dan a nuna mana bambanci tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran mutane. Almuhim, ayan tana tabbatar mana da bashariyatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Akana linnasi ajaban, ashe wa mutane suna mamaki, an auhayna ila rajulin minhum, akan Allah ya yi wahayi ga wani mutum cikin su. Kaga wahayi yana tabbatar maka da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ila rajulin minhum yana tabbatar maka da bashariyatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallama nubbi'a bi iqra wa ursila bil muddathir. Da aka mai wahayi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai zama annabi. Da zarar wahayi ya zama annabi. To da Allah ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, sai zama wa? Sai zama manzo. Akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. To shi wannan manzo mai aikin shi? Allah ce an anzirin nasa, kama mutane gargaɗi, mana gargaɗi barin azabar Allah ke, shine an anzirin nasa. Yana daga cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nadhir, mai gargaɗi ne. An anzirin muta kama mutane gargaɗi. Sai Allah ce wa bashiril ladina amanu, sannan kuma ka yi bishara ga masu imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Karatunmu na shekaran sai aka fara da rana da imani, da daddaren ma imani. Wannan haɗin Allah ne ke ko haɗi na ne? Ina ban kai ba. Allah sai zaɓi mana mu yi karatu da rana imani, sannan da daddare ma imani. Kaga surorin suna ba mu sako da yake wa bashirin ladina amanu. Allah shi ka yi bishara ga masu imani, anna lahum Qadama sidiqin inda rabbihim, lallai masu imani da ayyuka nagari suna da babban matsayi a gurin Allah. Qadama sidiqin inda rabbihim yani sabiqatun wa fadl wa manzilatun rafi'a, suna da babban matsayi a gurin Allah. Da aka ce qadama sidiqin, qadama sidiqin, kaga dilalatun ala ziyadati fadl, yana na maka ƙarin falala. Wa annahu min as-sawabiq al-azima, yana daga cikin manya-manyan falaloli. Ka zama mai imani, Allah ya girmama ka sosai. Kaga kenan aka ce qadama sidiqin, ana danganta wannan zuwa ga gaskiya, kamar maq'adi sidiqin, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Sannan kuma akwai mudkhala sidiqin, akwai mukhraja sidiqin, akwai qadama sidiqin. Guda huɗu ne kenan: maq'adi sidiqin, mudkhala sidiqin, mukhraja sidiqin, qadama sidiqin. Guda uku duka suna da mimun mimun, ɗaya ne shine zama qadama sidiqin. To Allah yake cewa inda rabbihim, a can gurin mahalicinsu, inda khaliqihim. Allah ya ce qala al-kafiruna, amma duk da wannan abin mamaki, wanda suke kafirai sai suke cewa me? Inna hadha la sahirun mubin. Lalle wannan manzo da ya zo, lalle lalle mai sihiri ne, kuma sihirin shi bayyananne. Inna hadha la sahirun mubin. Kaga sahir ya koma kan manzon ke, amma ce inna hadha la sihrun, hiya qira'atu Nafi da Abu Amr da Ibn Amir. Inna hadha la sihrun, in an ce la sihrun sai ya koma kan Qur'ani ke, amma ce inna hadha la sahirun sai ya koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tuhumtar shi cewa shi mai sihiri ne. Yanzu abin da ayar nan take nuna mana, tana nuna mana bashariyatun nabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya. Na biyu, tana nuna mana nubuwatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, tana nuna mana risalatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai nubuwa da risala. Nubuwa shine an auhaina ila rajulin minhum, nubuwa ke. To sannan an anzirin nasa har ya zama manzo ke, risala. Da wanda ake hada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mataki guda biyu, shi nabi kuma rasul. Ashhadu at-tahiyatu lillah was salawatu wat tayyibat, arzu assalamu alayka ayyuhan nabi. Kaga nabi nubuwa, wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga tahiyya ta hada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mukami guda biyu. To sannan an anzirin nas yana daga cikin ayyukan manzo sallallahu alaihi wasallama. To da Allah ce wa bashiril ladina amanu, wanda yana ba maka bishara ga masu imani. Gurare da dama Allah ya ambata ayi bishara ga masu imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wa bashiril ladina amanu. Tun daga suratul Baqara muke ta fama da wannan wa bashiril ladina amanu, aya ta 25 kenan. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Har muka sake zuwa da suratul Baqara, Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu. Ya ce wa bashiril mu'minin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu annakum mulaquhu, ku sani tabbas za ku haɗu da Allah. Allah ce wa bashiril mu'minin, amma ayi bishara ga mu'mini kasu ji tsoro. Mu zo suratul Tauba: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Sai Allah ya cika ayar da me? Wa bashiril mu'minin, kai bishara ga mu'minai. Da kuma suratul Ahzab da muka karanta, ya ayyuhan nabi Da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Sai Allah ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Sannan muna tare da suratul Saffi a ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, har zuwa faɗin Allah mai girma ɗaukaka wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Sai Allah ce wa bashiril mu'minin, ayi bishara ga mu'minai. To lalle a Qur'ani ka in ka duba suwaye Allah ya fi cewa ya musu bishara? Mu'minai su ne suka fi yawa, amma akwai abokan tafiyansu amma ba su da yawa, kamar wa bashiri sabiri, ayi bishara ga masu haƙuri. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabiri. Sannan Allah ya ce wa bashiril muhsinin. Duka abokan tafiyan masu imani, domin an ambata imani, muhsinuna suna gurin, sabiruna suna gurin. Allah ce wa bashiril muhsinin, ayi bishara ga masu ihsani. Ɗazu da safe mun karanta, da rana mun karanta wannan aya, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Sannan kuma akwai wa bashiril mukhbiti, da muhsinina da mukhbitina sun zo a guri ɗaya, suratul Hajj ke. To sannan kuma wannan Qur'ani Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Okay, bishara ga mu'mini. Sai kuma suratul Kafi qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, sai nan ya zama wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Wannan duka yana na mana falalan imani ke. Allah ce wa bashirin ladina amanu, ayi bishara, kai bishara ya Rasulullah. Kaga bashir fi'lu amrin mabniyun ala sukun. To wa ake umarni yayi bishara? Wanda aka saukar da Qur'ani shine wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya Rasulullah. Wa bashiril ladina amanu, kai bishara ga masu imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da babban matsayi a gurin Allah mai girma da. To daga cikin abin da za mu samu a ayar, mu duba wa bashiril ladina amanu, sai kuma ka zo aka ce qala kafiruna, mana an hada mana tsakanin mai da mai kenan, masu imani da kuma suwa kafirai. Adatan Qur'ani haka yake zuwa. Idan muka ga ya ayyuhal ladina amanu, to wani gurin za mu samu mai kuma ya ayyuhal ladina kafaru. Kama akwai misali ɗaya? Ai a bismillah.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Domin ji ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ayyuhal ladina kafaru.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Domin ji ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ayyuhal ladina kafaru. To haka nan a cikin suran za mu samu daraballahu mathalan lil ladina.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Daraballahu mathalan lil ladina kafaru, da wannan da Allah ya gama sai ce wa daraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا للذين
Nema nan kaga daraballahu mathalan lil ladina kafaru, sai kuma wa daraballahu mathalan lil ladina amanu. A can kuma ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ayyuhal ladina kafaru. To ma'ana kenan imani yana zuwa haɗe da kafirci ke. Masu imani suna zuwa haɗe da kafirai. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun, sai ce wa minkum mu'min. Maybe za mu zo mu ɗauki asrarut taqdim fil Qur'an karatu rana ke. Anan kaga an ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun. Me sirrin a gabatar da kafiri a nan? Ai ba shine mafi falala. To saboda al-akthariya su suka fi yawa a duniya. To a cikin ku akwai kafirai kuma akwai mu'mini. Abinda nake so a gane a nan shine me? Akwai tibaq tsakanin masu imani da kuma masu kafirci. Kamar yadda Allah yake cewa an anzirin nasa, akwai gargaɗi, sannan akwai kuma me? Wa bashirin ladina amanu. To tunda mun zo nan kuma muna farkon Ramadana, Ramadana kuma Allah ya kira masu imani ne ko? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To ga wani karatu da muka yi tsoho, maybe sake maimaito shi a gurguje. Anan Allah ya gaya mana wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Ayi bishara ga masu imani, lalle suna da babban matsayi a wurin Allah. To ga wasu falaloli kaman guda 30 da na rubuta shi a wannan takaitacciyar takarda, fada'ilul iman, falalolin imani. Yanzu wannan ya zama shine mana jagaba a cikin karatun wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Lalle mu samu imani sai mu samu ɗaukaka wurin Allah mai girma ɗaukaka. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. To daga cikin falalolin imani na ɗaya akwai rabauta, alfalah. In ba mance ba mun kawo karatun a ƙarƙashin qad aflahal mu'minun. Allah ya ce lalle mu'mini sun rabauta. To lalle mu samu imani sai mu rabauta insha Allah. Da kuma a cikin suratul Nur, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wannan abu na ɗaya kenan daga cikin falalolin imani. Abu na biyu akwai khairiyya, za mu kasance mafi alheri cikin halittar Allah. Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Abu na uku, za mu zama waliyan Allah. Yana nan zuwa nan wannan sura, suratu Yunus. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai suwaye waliyai? Shin da rawani ake gane waliyi ne? Da alkyabba ake gane wali? La, allazina amanu wa kanu yattaqun. Abubuwa biyu manya manya ake gane waye wali. Allazina amanu, kaga imani, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Abu na huɗu a gurguje, su masu imani la khawfun alaihim, a gidan tsoro kenan, la khawfun alaihim. Abu na biyar, wala hum yahzanun. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata, okay, to lahum ajruhum inda rabbihim. Sai Musa shine na huɗu, wala khawfun alaihim shine na nawa? Na biyar, wala hum yahzanun, ba sa bakin cikin duk abin da suka bari a duniya. Amma fa sai mun samu imani. Har yanzu muka samu imani, Allah mai girma ɗaukaka ya tanada mana automatic gafara. Okay, ita ma wannan ayar mun karanta ta da rana. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim. Kaga darajat wa maghfiratun kuma wa rizqun karim.
Kaga gafara da arziki na karamci da ɗaukaka wurin Allah, duka ta hanyar mai imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Abu na takwas, za mu samu rahmar Allah a ƙarƙashin wal mu'minuna wal mu'minat, zuwa faɗin Allah mai girma ɗaukaka, ula'ika sayarhamuhumullah. Kaga rahma ba da baki kawai ake samu baki. Allah ya mana rahma, amin, amin, amin. A dole sai mun hada da mai aiki. Abu na tara, Allah zai gyara ayyukanmu. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum kuma wa yaghfir lakum dhunubakum. Falaloli biyu ke. Allah sai gyara mana ayyukanmu, sannan kuma ya gafarta mana zunubanmu. Falala ta 10, za mu samu shiriya. Za ta sake da mana nan cikin suratu Yunus, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim. Muna tare da ya innal ladhina amanu guda 10. Tazu da safe nake karanta su, innal ladhina amanu, innal ladhina amanu guda 10. To daga cikin akwai wannan innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imani. Shiriya, in muna son shiriya to mu imani. Abu na 11, in muna son Allah ya kaunace mu, mu imani. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Masu imani Allah yana kaunan su kuma yana sa a kaunace su. Abu na 12, dozin ɗaya cif cif, in muka samu imani Allah zai samu aljanna. Gashi nan daban-daban, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kai, ko ma wace aljanna ce, ta hanyar imani da aiki na gari za mu same ta bi idnillahi ta'ala. Firdausi, jannatu adn, jannatul ma'wa, jannatul na'im. Ka duba yanzu a wancan ayar da muka ɗauko, innal ladhina amanu, suratu Yunus, wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Kaga hidaya. Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Kaga fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Abu na 13, in muka samu imani to za mu samu ɗimbin albarka, albarkatu sama da ƙasa. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. To me yasa yanzu babu albarka? Okay, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Muna kukan tsananin rayuwa, amma rayuwar tamu akwai sauƙi wallahi. Ba za ka iya ganewa ba sai ka gwada. Mu duk abin da ya tsada yanzu, ka gwada shi da na ƙasan waje, sai ka ga ashe mu yan gata ne. Yanzu bottle na wata, ruwa na sha kawai, yanzu a nan nawa? In ka ce Swan, maybe a ce 300, akwai na 200, 300. To in ka je can, ka tafi ƙasan waje, US, sai ka yi googling tun daga nan, wai nawa ne bottle of water? Ce to ya danganta da kamfani, maybe za a iya baka shi $1.50. Kaga dala ɗaya kawai nawa? 1,500, 1,500. Kaga da rabi, eh, da rabi 700. To kaga ya kai kusan 2,000. Ruwan da zaka sha kawai 2,000. Don da mu Allah ya jarabta da haka yaya? To zai iya kaiwa $5 ruwan sha kawai, ruwan sha. Plate na abinci kawai, plate ba nama ba drinks, za a iya baka shiri a $3 zuwa $5. Eh, $3. Mana wannan na talaka kenan, $3. Kaga $3, 1 5 times 3, 4 5. Abinci kawai ba nama ba drinks, ₦4,500. Wanda mai naman kuma za a ce maka $50, $60 zuwa 70. Eh, ashe mu ba wani abu ba ne ma. Alhamdulillah, mu ce alhamdulillah jama'a. In kuma kun yi wallahi to jiki magayin jima ba ko. Alhamdulillah, ce duk wannan ashe ba wani tsada ba ne. Alhamdulillah. Ka duba kuɗin namu da ya kasa, amma dai rayuwar dai akwai dan sauƙi sauƙi.
Sai mu dinga ce alhamdulillah ala kulli hal. Amma mana ta wani koke-koke koke-koke, wallahi wannan koke-koken ba inda zai kai mu sai dai jiki magayi. Amma mun ce alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal, sai ka samu Allah yana ta horewa. Almuhim, in muka yi imani, imanin nan mabuɗi ne na samun albarka. Abu na 14, yanzu duka yana ta kawo mana mai falalan imani. In muka samu imani sai mu tsira daga hasara. Gashi na wal asri, kowa iya ta yi ko? Wal asri innal insana lafi khusr, sai ce illal ladina amanu, sai dai masu imani kawai ba sa cikin hasara. Abu na 15, Allah zai shigar da mu tare da salihai. Wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Abu na 16, Allah zai ba mu nutsuwan zukata. A suratul Radi Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani zukatansu suna nutsuwa ne da ambatan Allah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Abu na 17, masu imani Allah yana kankare musu laifukansu. Ok, a can mun ce gafara. Gafara yana kasancewa tare da mai kenan? Manya-manyan zunubai. Rabbana, in ba mance da karatu ba, suratu me? Suratu Ali Imran. Rabbana faghfir lana dhunubana, manya-manyan ke, wa kaffir anna sayyi'atina, kanana kanana. Don kai imani duka koma wanne ne Allah zai yafe maka. Zai yafe maka manya-manyan, sannan kuma ƙananan ma za ka kankare maka. Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Abu na 18 a gurguje daga cikin fallan imani a ƙarƙashin wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, muna tare da alhayatu tayyiba, nagartacciyar rayuwa. In muna son nagartacciyar rayuwa mu dawo imani, ba wai dala ta yi ƙasa ko ta hau ba. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Tabbas wanda ya imani yayi aiki nagari, Allah zai rayar da shi nagartacciyar rayuwa. Ba lallai sai da kuɗi sosai rayuwa take zama nagartacciya ba, tare da nutsuwan zuciya, kwanciyan hankali, ambatan Allah, sai ka samu kana rayuwa nagartacciya. Amma rayuwa firgitacciya wanda babu nutsuwa a ciki, to duk tarin abin da ka tara sai ka samu ga kanan ga kanan ne. Abu na 19, za mu samu cikakken aminci gobe kiyama in muka samu imani. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Kaga cikakken aminci musamman gobe kiyama. Abu na 20 cip cip. Okay, in muka samu imani za mu zama mu ne ulul albab. Allah ce fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ulil albabi, sai ce alladhina amanu. Okay, imani kenan suna tafiya tare da me? Da taqwa. Walau anna ahlul qura amanu wattaqu. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abu na 21, yardar Allah. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Abu na 22, an-najatu minan nari. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi. Abu na 23, oke, ɗaukakan daraja, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka darajojin wanda suka yi imani cikin shi ne fasarar wannan aya, wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Suna da babban matsayi a gurin Allah mai girma da na 24, Allah ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat to la Yastakhlifannahum fil ard. Wannan na 24 ke. Allah zai khalifantar da ku a bayan ƙasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim. To yanzu ake samun tangarda, kaga tangardan daga gurinmu ne ke. Ko kun zo ce wai Muslim Christian ko Muslim Muslim ko waye waye, to dan siyasa dai kawai ya muku dabara shike. Ya muku dabara an gama da ku. To in za ku shiga hankalinku ku shiga. Ku ya kamata shugabanni a cikin ku ya kamata su ɗauko yawa ƙwararrun 'yan siyasa masu aƙidan musulunci. Amma da za ku ɗauko dama ce ni fa ko na zo ba wai zan kare muku musulunci ba ne. Tun kafin ma zaɓi wani haka yake faɗa. To kaga muna so Allah ya khalifantar da mu mu kasance masu imani da aiki na gari. Sannan wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum 25, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna 26. Sannan abu na 27, in muna so Allah ya amsa mana addu'ar mu, me za mu yi? Babba shine mu imani. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, amma falyastajibu li wal yu'minu bi. Ashe imani kenan babban babban makaranta ne. To sannan kuma har yanzu abu na 28, Allah ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Lalle Allah yana ba da kariya ga masu imani. Mu kasance masu imani sai Allah ya ba mu kariya. Abu na 29, Allah mai girma da kaka ya gaya mana Suratul Kahfi, innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To sannan ƙarshen ƙarshe in za mu bar nan duniya ko tun daga duniyan har zuwa tambayoyin da za mana kabari, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. To wannan abubuwa kaman guda 30 kenan na falalan mai imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wa bashshiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Kaga sai ka ce inda, inda wani yana nuna maka khususiyya ta gurin Allah mai girma ɗaukaka, inda rabbihim, a can gurin mahaliccinsu Allah mai girma ɗaukaka. Laisa inda nabiyihim, inda nabiyyi rabbihim, la, inda rabbihim. Kaga wannan sai ke nuna mana wahdaniyatillahi ta'ala da sakamako ke. Sai Allah ya ce qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Wannan yana daga cikin al'adan kafirai, duk lokacin da manzo zai zo musu kawai sai su ce a'a, ai wannan mai sihiri ne, mai sihiri ne. Alhali kuma sun san ba sihiri yake yi ba. Allah mai girma ɗaukaka ya tabbatar da mu akan daidai. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Maybe za a sake karanta mana ayoyin guda biyu kenan sai mu dakata haka. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya sauƙaƙa mana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. وبشر ألف لام را. تلك أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya da akhira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana wajen ɗabbaka shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala masa jagoranci. Kasantuwar yau yini abin nan karatu na farko ba tambayoyi, sai dai akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko ita ce cewa insha Allah akwai bita da aka shirya domin watan limamai na masallatai da ladanai, wanda yake insha Allah idan Allah ya kai mu ranar Asabar jibi kenan ta wannan makon, da kuma Asabar ta mako na biye da shi wannan mako, mako na biyu kenan, za a watan gabatar da wannan bitar ga su limamai da malamai da ladanai. Saboda haka takardar gayyata za ta riski kowanne insha Allah kafin lokacin yayi. Sai kuma sanarwa ta biyu, abin da ya shafi asusun marayu. Su marayu da ake buƙata da su fara zuwa wurin auna su dangane da abin da ya shafi ɗinki kenan na kaya, watan kayan sallah da aka saba. Saboda haka ake sanar da wanda ya san akwai marayi tare da shi, to ya ƙoƙarin turo shi domin a auna shi kamar dai yadda aka saba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين